Mun yi aiki da shi tsawon wata ɗaya. So mun fahimci juna, mun fahimci aiki. Ina tabbatar muku mutumin kirki ne, amintacce ne, mai tausayi ne, kuma zai ci gaba da jagorancin ku da wasu canje-canje masu ma'ana waɗanda za su kawo ci gaba. Of course, ya yi aiki a federal, so kila da wasu abubuwa nasu na ci gaba waɗanda mu bai riga ya zo mana nan ba, wanda na tabbatar zai kawo mana shi kuma za a samu a ci gaba. Ga ma'aikata abokan aiki, ina godiya ƙwarai da gaske. For the period da muka zauna da ku, mun zaman lafiya. Ina roƙon afuwa da yafiya. In the event inda na yi muku ba daidai ba, hali na azizanci ko kuma wauta, a yi haƙuri. Wallahi na yafe mu kowa. Ina godiya ga gwamnatin da ta shuɗe wadda ta identifying ɗina kuma ta bani accountant general. Ina godiya ga mai girma gwamna da ya tafi da Latu ba ne, na gode. Ina godiya ga gwamna na yanzu Gwagware, wanda muka yi aiki da shi cikin ɗan lokaci ƙanƙani, kuma har ya fahimci cewa ina da wani gudunmuwa again zan sake badawa a wani waje. Wannan ya nuna cewa lalle ya ji daɗin yadda na tafiyar da aikina na ɗan lokacin da muka yi tare da shi. Ina gode masa ƙwarai da ya bani dama na aiki a cikin gwamnatinsa har zuwa radda doka ta aji aiki ta ce in aje, na aje. Ba zan yi dogon bayani ba saboda lokacin Juma'a ya yi. Ina ba ku shawara, na kuma gaya ma shi accountant general. Shawara ta nakan ba da abu uku ne kawai. Ku sai dai tsoron Allah a cikin sha'aninku saboda amana ce. Wata sa'a sai ka taka saboda mai wautar wasu, ba wai don ba ka son su ba, ba don kuma ka ƙi fuskar mutum ba ko wani abun a'a. Ya yi abin da an janyo shi, an janyo shi ya ƙi, to sai an mashi shi ma an taka shi, sannan zai gane cewa abin da yake ba daidai ba ne ba, saboda dukiya ce ta jama'a. In ka ƙyale sai a wofintar da ita fiye da yadda tunanin wani mai tunani. Saboda haka an taka ba dan an ƙi ka ba. Wannan na ɗaya kenan, maganar tsoron Allah. Na biyu, na ba shawara na ce zamanto mai tausayi shi ne nashi, ya zama mai tausayi. Na uku, ga ku kuma ma'aikata, na ba ku shawara cewa ku zamanto masu biyayya. Idan abubuwan nan uku suka haɗu, insha Allahu success da zama lafiya ta tabbata. Tsoron Allah, tausayi daga wajen shugaba, ainihin biyayya daga wajen na baya, na ƙasa da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa minna man lam yarham saghirana, sai ce me? Sai ce wa yuwaffik kabirana. Baya daga cikin mu wanda baya tausaya mu na ƙasa, kuma baya daga cikin mu wanda baya girmama na sama. So da wannan ina kira gare ku, ku zama masu biyayya. In Allah da Alhaji Nura zai zama mai tausayi. Ku dukan ku kuma ku sanya tsoron Allah a cikin sha'aninku, da ku da shi da mu duka gabaki ɗaya, sai Allah ya taimake mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.
Mun yi taro a nan tare da Honorable Commissioner da yawancin ma'aikatan ofis na Accountant General. Akwai wasu wanda abokai ne ni a wuri na, mun ma yi karatu tare da su. Akwai wasu wanda kuma lokacin aiki muka haɗu da su a wasu wurare, har da shi kan Honorable Commissioner. Malik Anas ba mu san juna ba can baya, amma haɗuwa ta da shi cikin wata ɗayan nan da ya wuce, na fahimce shi kuma na gane irin shaidar da mutane suka ba shi. Mutumin kirki ne kuma ɗan uwa ne. Ya riƙe ni matsayin ɗan uwa. Ya yi min riƙo na amana. Duk abin da ya kamata ya nuna min da shawarar da ya kamata ya bani, ya bani. Na ji daɗin wannan ƙwarai da gaske. Kuma na ga alamu da cewa mutanen da yake aiki da su, su ma mutanen kirki ne. So ina tabbatar muku bi iznillahi ta'ala, na riƙe kowa da zuciya. Ina son aiki. Ina so in tuna mana zamanin sahabbai, lokacin Sayyidina Ali bin Abi Talib. An yi ta samun rikici ƙarƙashin shi. Sai wani mutum ya zo ya same shi, Ce kai me ya sanya zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana zaune lafiya, amma yanzu mulkin ka ya zo sai rikici ake? Sai ya ce zamanin Manzon Allah mu ke zagaye da shi, yanzu kuma ku ke zagaye da mu. Ma'ana mutanen kirki ke zagaye da Manzon Allah ya tafiyar da mulkin shi lafiya lau. Yanzu mutanen banza ke zagaye da shi, duk sun ɓata. So ba laifin shi ba ne ba, laifin sa. Abin da za mu gane shine tahiya takan zama ɗaya idan an samu haɗin kai. Kar mu yarda da ƙananan mu. Sannan na biyu, mu fahimci duk inda muke yin maganganu muna ɗora ma kanmu nauyi. Wanda ke tafiyar da aiki yana can yana tsakanin shi da Allah. Kana ta zagin shi ko suka akan zargi, ka ɗora ma kanka nauyi. Mai Manzon Allah ya ce? Ce wannan su ne sheƙe, wato su ne matsiyata gobe kiyama. Ga sallar, ga azumi, ga komi, duk ga ladarsu, amma ka zagi wannan, ka zagi wancan, ka soki wancan, duk an kwashe ladarka an bashi. Ga sauran bashi baka biya ba, an dawo ana ta kwaso zunubansu ana zuba maka, ka tafi wuta. To me kai duniya ba daɗi kuma ka je lahira ka yi asara. So don haka nan ina roƙo don Allah mu samu haɗin kai da fahimtar juna. Abinda duk aka ga an yi ba daidai ba, a yi magana a gyara, kar a zagaya. Sannan ina roƙon ku, duk wanda ya ji wani ya zaga, don Allah kar ya zo ya gaya. Ban so in ji. In za ka yi, ka yi mashi nasiha can inda ya yi, ka nuna mashi ba daidai ba ne. Amma in ba ka yi mashi ba, ni kar ka zo ka gaya min. In ka gaya min, ka haɗa ni da shi. Ba amfani. In ka zo wurina, ya zanto magana aiki ce mu yi ta tare. Ina fatan za ku ba da haɗin kai, kuma ina roƙo Allah ya riƙa mana, ya mana jagora, don ba mu iya ba.
Amin.
Sai Allah ya Allah ya taimake mu.
Amin. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allahu Akbar.